أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Izziya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu dama, ya fahimtar da mu mu faɗi daidai. Idan ya kaddara mun yi kuskure, muna roƙon shi shi yafi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu ci gaba yau, wato shahi 69, muna magana dai akan sallah, salatul mafarudati. Tambihun, mal ya ce faɗakarwa. Man akhara salata ila waqtil daruri, duk wanda ya jinkirta sallah sai da ta kai lokacinta na biyu, shine lokaci daruri, min gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba, da wani uzuri ba, kwana yayi ba, ba mantawa yayi ba, asima, yayi laihi. Duk wanda ya jinkirta sallah har lokacinta na biyu ya shigo bai yi ta ba, to yayi laihi. In ko lokacin har ya hita bai yi ta ba, to ya samu zunubi mai girma wanda mun karanto shi baya. ومن أخر الصلاة حتى خرج وقتها فعليه ذنب عظيم, mun karanto shi baya. Saboda haka malamai Izziya ya ce, wa man akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah, ila alwaqt daruri, har zuwa lokacin ta na biyu. Can ba don ambaci kowace sallah ambaci lokacin ta mukhtari, daruri shine daruri lokacin ta na biyu. Ka jinkirta sai lokacin ta na biyu ya shigo baka yi ta ba, min gairi uzurin, babu wani uzuri, babu wani dalili, asima, mutum ya yi laihi. Mu lura, ba wai lokacin ta ya hita ba, lokacin mukhtari ya wuce, na biyu ya shigo, sannan ka yi ta, to ka yi laihi. Amma in har lokacin ya har darurin ya kare shi ma ya hita, to zunubin mai girma ne. Malamai Izi ya ce wal uzuru, abubuwan da ke zama uzuri ya zan mutum bai da laihi lokaci na laluri ya wuce, wato ya shigo bai yi sallah ba, su ne guda takwas. Wal uzuru, abin da ake ce ma uzuri, sai ya tsara su kamar waƙa: alhaidu wan nifasu wal kufru was siba wal jununu wal igma'u wan nawmu wan nisyanu. Na farko alhaidu, lokacin sallah ya shigo mace na haila, shikenan khala, tana da uzuri. Wan nifasu, lokacin sallah ya shigo mace ta haihu, jini na zuba gare ta, tana da uzuri. Wal kufru, kafirci, mutum bai shiga musulunci ba tukun, bai ma fara sallah ba, yana da wannan kafirci ya zama uzuri gare, tunda bai cikin musulmi, bai cikin masu sallah. Wasu ba, haka nan kurciya, mutum bai balaga ba, lokacin sallah shiga bai yi ta ba, yana da uzuri, shine kurciya. Wal jununu, da hauka, lokacin sallah shiga mutum ba da hankali, yana halin shi na mahaukaci, ba wajibi bace a kansa, shina da uzuri. Wal igma'u, suma, mutum ya suma hankalin shi ya kau, bai sai inda yake ba, lokacin sallah ya shiga har ya hita, ko har ya shiga har an muhtar ya wuce, daruri ya shigo yana some, yana da uzuri tunda bai san inda yake ba, bai san abin da zai yi ba. Wan naumu, haka nan kwana, lokacin sallah ya shiga mutum yana barci, to yana da uzuri, yana barci bai samu tashi ba, wani bai tada shi bai ce tashi tashi lokacin sallah yayi, to yana da uzuri, bai da laifi, sa'an dai hulka duk yayi ta, ya maza maza mai da hankali yayi ta. Wan nisyanu, da mantuwa, dan adam mai mantuwa ne, sai mutum ya manta bai sallah ba, yana da uzuri, bai da laihi, da ya tuna maza maza ya yi ta, in ya tuna ya bata lokaci sai ya shiga cikin laihi. Wannan guda takwas su ne wato kowane ɗaya ga jikinsu uzuri ne ga mutum, wato na rashin samun zunubi in bai yi sallah ba. Mala ya tsara su kamar na faɗa kamar waƙa: alhaidu wan nifasu wal kufru was siba wal jununu wal igma'u wan nawmu wan nisyanu. Na'am, yanzu sai fasali na gaba. Mala ce faslun, wannan fasali ya zo yi muna bayani cewa yajibu alal mukallafi, wajibi ne akan baligi, Qada'u ma fatahu, ramka abin da ya kubce mai, min salawatil mafaruda, daga cikin salloli na farilla. Sallar ta kubce mutum ya zan bai yi ta ba, to wajibi ne akan shi ya ramka ta, ya yi ta. Kuma murattabatan, abin jerawa, ya yi su jere, fi ayyi waqatin kana, cikin kowane lokaci yake. Akwai lokutan da an ka hana mutum yin nafila wanda bai yin su, kuma lokacin bullowar rana, lokacin haɗuwanta, ba mutum bai yin nafila, tana yiwa mutum mai gaba. To in ana bin mutum sallah ta farilla bai yi ta ba, to kowane lokaci ne da ya tuna, kowane lokaci ne, lokacin hidowar rana ne, lokacin haɗuwanta, ya yi maza maza ya yi ta, bai san minti nawa a saura ya mutu ba. Na'am. Wajibu tartibul hadirataini, sannan wajibi ne mutum ya sheranta hadirataini, wato salloli biyu masu zuwa ciki su haɗa lokaci guda. Azhar da la'asar suna haɗa lokaci guda. Idan muhtarin azhar ya ƙare, mun karanto baya, sai darurin ta lokacin ta na biyu ya shiga tare da lokacin la'asar, su tahi har zuwa muhtarin la'asar ya ƙare, sai ya zama lalurin la'asar da lalurin azhar suna tare lokacin sa na biyu har zuwa faɗuwar rana. To waɗannan su ne hadirataini fil waqti. Sannan magriba da isha'i, su ma mukhtarin magriba in ya wuce kai tsaye bai da bata lokaci, sai mukhtarin, wato an ka shiga darurinta, sai mukhtarin isha'i ya shiga, shi ma zuwa 1/3 na rabin dare ya kare. Yanzu darurin magriba, darurin isha'i za su tafi tare har zuwa bullowan alfijiri. Kenan waɗannan su ake ce ma hadirataini, azhar, la'asar, magriba da isha'i. To waɗannan salloli jeranta su wajibi ne. Idan ka zo ba kai azhar ba, sai ka ga za a la'asar, sai ka ce bari in bi jam'i a yi sallar la'asar tare da ni, daga baya sai in yi azhar. To in kai haka nan, la'asar ɗin nan da kai tare da liman ba ta yi ba, ka yi aikin banza. Amma inda ka yi aiki da niyyarka, za a sallar la'asar liman da jama'a shi, kai ba kai azhar ba, bi suka yi niyyar azhar, shi kenan, kowa bisa niyyar shi. Li kullum ri'in manawa, li kullum ri'in manawa. Su suna yin la'asar, kai kayi niyyar azhar, ka bi su, sallar ka tayi. In an gama sai ka yi la'asar. Amma in ka bi su da niyyar la'asar, kana nuhin da baya ka ramka azhar, shikenan wannan sallar da kai tare da su ta ɓaci, baka da ita, sai ka sake ta. Na'am, saboda ka jeranta hadirataini wajibi ne. Almushtarikataini, wanda sun ka taru, fil waqti, a cikin lokaci. Fa in khalafa, idan mutum ya saba, a adar saniyata abadan, ya sake ta biyu har abada. Sai mutum ya riga yin la'asar, sannan da baya yi azhar, to ya sake sallashi, ya sake ta biyun har abada, ya sake yin la'asar. Wajibu taqdimul fawaiti, wajibi ne a gabatar da sallolin da sun ka kubce, alal hadirata, akan wadda ta zo yanzu mai lokaci. Fa in kharaja waqtul hadira, ko da wa in kharaja waqtul hadira, ko da lokacin wato wagga da ta zo yanzu zai hita, ana bin ka salloli, to sai ka yi su sannan ka yi mai lokaci wanda lokacin ta ya shigo yanzu, ko da lokacin zai hita, ita ma ta zama ramko, amma da sharadi. Ma lam tazid ala khamsi salawatin, in dai ba su karu bisa ga sallah biyar ba. Sallah biyar ake bin ka, ga wata ta zo, to sai ka yi su sannan ka yi ta, ko da lokacin ta zai hita. Fa in zadat alaiha, idan sun karu bisa ga sallah biyar, sun wuce sallah biyar, ana bin ka sallah shidda ko bakwai ko 10, sai ga wata sallah ta zo cikin lokacinta, to sai ka yi ta sannan ka yi su. Shine ce wato fa in zadat alaiha, idan sun karu bisa ga sallah biyar, ala ahadil qawlaini, bisa ga ɗayan zantuka guda biyu, almashhuraini, wato mashahurai guda biyu, saboda magana guda ita ce au ala arba'i, ko kuma sun wato bisa ga sallah biyar. In sallah huɗu ne, to sai ka yi su ka yi ta. In sun kai biyar, sai ka yi wadda mai lokaci sannan ka yi su ga wata magana. Wata magana ko shine sai in sun bakin biyar ne, sai ka yi su sannan ka yi mai lokaci. Sai in sun wuce biyar sun zama shidda, sannan ka yi mai lokaci sannan ka yi su. Alal mashhur al-akhar, akan wata magana mashahuriya, shi ya ce au ala arba'in alal mashhur al-akhari, ko kuma sun karu bisa ga huɗu bisa ga wata mashahuriyar magana. Quddimat al-hadira, idan ya zan haka, to a gabatar da hadira mai lokaci Idza daqa waqtuha, in lokacin ta ya ƙure, in kaga kahin ka yi su lokacin ta zai hita, to ka bar su ka yi ta sannan daga baya ka yi su. Na'am. Wa man zakara fa'itatan, duk wanda ya tuna sallah wadda ta kubce mai, ana bin shi sallah, ya tuna tafi waqtiyatin, yana cikin mai lokaci, yana cikin sallah sai ya tuna wata sallah da ta kubce mai bai yi ta ba, wadda yake yajibu tartibuha, kuma jerin tasu farilla ne. Yana yin la'asar, sallar la'asar, sai ya tuna azhar bai yi ta ba, yana cikin yin la'asar, wato wanda yake yajibu tartibuha ma'aha, jeran tasu wajibi ne tare da ita. Fa in kana fazzan, in shi kadai ne ke sallah, yana cikin la'asar sai ya tuna bai yi azhar ba, ko yana cikin yin isha'i sai ya tuna bai yi magariba ba, in shi kadai ne ke sallah, qata'a, shi yanki. Malam ya aqid raka'atan, inda bai kulla raka'a ba, ya fara sallah ne tun bai yi ruku, ya karanta Fatiha, yana cikin karatun sura bai yi ruku'i ba, sai ya tuna ashe bai yi azhar ba, to ya ce assalamu alaikum, shi yanki wannan sallah. Malam ya aqid raka'atan, inda bai kulla raka'a ba, bi wad'i yadayhi ala rukubatayhi, kulla raka'a ko shine da aza hannuwan shi bisa gwiwoyin shi, yayi ruku'i kenan. Wa ina qadaha, in ya kulla raka'a har yayi ruku'i ya taso sai ya tuna bai yi azhar ba, ashe ko shi na cikin la'asar, to dhamma ilaiha ukhra, wannan raka'a ya kawo wata ya hada da ita. Wa kharaja an shafa'in, ya hita sallar daga shafa'i kenan, ya kawo wata ya hada su zama biyu sai ya sallama, ta zama mai nafila, ya hita sallar da shafa'i. Amma in kahin ya kulla raka'a ne ya karanta Fatiha, yana cikin karatun sura cikin sallar la'asar sai tuna bai azhar ba, to kawai ce assalamu alaikum, in dai shi ɗaya ne ke sallah. Na'am. Wa in kana imaman, in ko mamu, wato liman ne, liman ne an shiga sallar la'asar, ana cikin sallah sai ya tuna bai yi azhar ba, qata'a, kawai shi yanke ce assalamu alaikum, ya waiwayo ce sallar mu ba ta da asali, ai ban yi azhar ba. Sai wani, sai a sake iqama, ba ya shaye wani, wannan wuri bai shaye wani, sai a sake iqama wani ya shiga, a ci gaba su ci gaba da sallar su ta la'asar. Shi ko dai ya bi su da niyyar azhar, ya bi su, yana iya ya bi su ya zama mamu, amma da niyyar azhar, in sun gama yayi la'asar, kamar da mun ka ambata ba, in yayi kanan sallar shi ta yi. Likulli imri'in ma nawa. Na'am. Wato kada shi yanke, wala yastakhlifu, bai maiwa, bai shaye wani ya mai. Wa yasri zalika li salatil ma'mumina, wannan bacin sallar shi ta ɓaci, wannan bacin sallah nashi ya nasu zuwa ga sallan mamu. Wato wa yasri zalika, wannan ya nasu li salatil wato ma'mumina, ga sallan mamu, kamar yadda sallar shi ta ɓaci, to su ma mamun sallar su ta ɓaci. Can wani littafi cewa yayi man zakara salata wa huwa fi salati fasadat hadhihi alaihi, duk wanda ya tuna wata sallah yana cikin wata, to wannan da yake ciki ta ɓaci. To wannan ɓacin sallah tashi da ya faru ya nasu zuwa ga mamun shi, su duka sallar su ta ɓaci kenan, bai shaye wani don su ci gaba sallah shi ya hita. Amma idan ya hita ya sallama ya ce sallah ba ta da asali saboda na manta ban yi azhar ba, sai ku yi ikama wani ya shiga. To yan ka sake ikama wani mutum ya shiga ya zama liman ba shi ba, shi yana da dama ya bi su da niyyar azhar kamar yadda na faɗa. Wa in kana ma'muman, in ko mamu ne yana baya ga liman, ana sallar la'asar sai ya tuna bai yi azhar ba, to yanzu tamada ma imamihi, ya ci gaba da sallah tare da limamin shi. Shi ake ce ma ɗan kason liman, shi ake ce ma ɗan kason liman. Gashi bai da sallah amma gashi biye da liman, kai ya sallama ya hita, ya tabi liman haka nan tunda mamu ne. Fa iza faraga, idan an gama, idan ya gama sallah, sallama nasiya, sai ya zo ya sallaci waccan sallah da yammanci, ya sake ya sallaci azhar. Sun mai idu ma sallama al imami, sannan ya mai da wagga sallah da ya sallata tare da liman fil waqati, amma mai da wannan fil waqati. Mun riga mun sani cewa fa kullu yaratin fil waqti fa hiya fadila, suna da dama, ada fil waqti suna da dama. Duk inda ka ji an ce ya ada fil waqti, to wannan maidawa mustahabi ne, an so gare shi ya sake sallah. Fa iza kanat jumu'atan, amma in juma'a ce yanzu, wato juma'a ce ya tuna ana bin shi wata sallah, to sai bi liman har an ka gama. So yanzu in zai ramka ta sallaha zuhuran, ya sallace ta azhar, ya yi ta azhar tun da mutum guda bai yin jima'a.
Sai mala ya ce tambihun, fadakarwa, sayati, wato bayani yana zuwa, anna aqadar raka'ati, cewa ƙulla raka'a inda Ibn al-Qasim, a wurin malam dan Qasim, wato ƙulla raka'a wurin malam dan Qasim shine wato bi raf'ir ra's min ar-ruku'i, sai mutum ya dago kai daga ruku'i sannan raka'a shi ta kullu. Illa fi masaila, sai cikin mas'aloli mazkura wanda an ka ambata fil mutawwalati, a cikin manyan littafai. Can za a yi wani bayani abubuwan nan, wato wanda ya keɓe yawa istisna'i. Na'am, nan wannan fasali ya ƙare, kuma a mintocinmu saura kaɗan su cika kenan, muna iya tsayawa nan. Gobe sai mu tashi fasali na gaba insha Allah. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. A kuskuren da mun kai ciki na ƙarancin ilimi, muna fatan Allah shi ya fi mu ne fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.